Shine karatun Alƙur'ani da neman sanin ma'anonin Alƙur'ani da zama da mutanen kirki da zama da ake koyan ilimi. Al-Imam Ibn Qayyim Jawzi, Allah ya kanshi rahama, yake cewa ya rage ga mutum wajen da ake koyan ilimi, ake zikirin Allah madaukakin sarki, mala'iku suna nan a wajen. Wajen da ake gafala, ake manta da Allah madaukakin sarki, shedan na wajen. Yanzu ya rage naka zaɓi, ko ka zaɓi wancan ko ka zaɓi wannan. A dunkule, in wana musulmi, abinda wannan huɗu ke shine cewa mu farka fa, rayuwar nan fa tana da ƙarshe. Mu farka daga baccin da muke, kowa ya tashi tukuru ya nemi kusanci zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, kowa ya tashi tukuru ya nemi aljanna. To kai, wannan bala'in da ake ciki na ƙasar nan ma da na duniyan nan, ya kake tsammanin za a yi wannan abin? Ana cikin wannan bala'i, yau ko gobe ka mutu ko mene, gashi nan ba mu san ma kirce da ake shira sharri da ake maja ba. Ɗazu nake gani a media cewa wai an kai hari ƙasa, an kai hari ina? Sokoto. Amerika ta kai hari Sokoto. Ita ce za ta kare Kiristoci da ake kashewa a ina? A Benue. Dan dan Benue ne je kai karas. Ce muke yanzu a kai har ma sai a kai Benue, ko ba haka ba? Amma me ya kai hari daular Sokoto? Shine daula ce ta musulunci. Abinda suka shirya yaƙa shine addinin musulunci kawai, sannan da kuma al'ummar musulmi gaba ɗaya. Halin da ake ciki kenan. Sannan muna da shugabannin da ko in kula, sun ba da kansu ga wayannan turawa din, sun zama musu suna tsoron su fiye da Allah maɗaukakin sarki. To wannan halin wasan ake ciki. Sannan matsalar da ke fama a Maiduguri, gashi an fadawa da ita kiri-kiri, an ji an jefa bom a masallaci. Da shaban karkace wannan magana, yau kusan shekara 10 kenan ba mu ji wannan labarin ba. Yanzu an dawo da shi saboda mene? Saboda an shirya yaƙa addinin musulunci, an shirya yaƙan wani abu wanda ba muka jawo yaƙin nan ba. Wanda ya jawo yaƙin nan su ne kafin kiristocin ƙasar nan, saboda sun ce za su haɗa ƙuri'a soje ɗaya su koya musulmi darasi. Muka ce to a zuba, aka zuba, muka kada su, ba zo a na ɗaya ba, ba na biyu ba. To sun san in dai za a fito na fito ne a siyasar Najeriya, har abada ba su kai ba. Da haka suka fake da wata ƙasa ta zo ta su faɗa duk wannan kan ƙarar wannan abu. Sannan ana so a ci arzikin mu, sannan ana so a yaƙi ƴan uwan mu, ƙasar mu, ƙasar Nijar. Ba mu da ƙarfi Allah in ba kai ba, Allah madaukakin sarki, ba mu za mu iya sai kai Allah. Allah ga ka riga sana daular Sakwadare ta riga ta kafa, daular musulunci ne. Ko mu jima ko mu daɗe, kafaran duniya sai kun ganka tana rayuwa a bayan ƙasa da izinin Allah maɗaukakin sarki. Don wannan zaluncin naku ba zai ɗaure ba har abada. Allah shi kiyaye. Yan wa musulmi, tuna fa rayuwar duniya mai karewa ce. Akwai rayuwa ta haƙiƙa da za mu yi ta, a cikin ta za a maka hisabi, akwai sakamakon wuta, akwai na aljanna. Allah ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Allah ka tsare mu daga shiga wuta, Allah ka azurta mu shiga aljanna. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسأل الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الإخلاص والسداد والتوفيق في القول والعمل يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.